Wata karuwa ta je ta yi zina ta tuba, sai ta yi aure. Ran da ta yi aure ta je ɗakin mijinta ta fara mu'amala da mijinta, sai ta fashe da kuka ta ce wallahi bata san aure haka yake ba da bata fara karuwanci ba. Ta ce dama haka aure yake, ta yi ta biye wa duniya, ta dinga karuwanci tana zina. Aka ce me yasa kika faɗa haka? Ta ce wallahi al'azim bata taɓa samun kwanciyan hankali ba a sadda za ta yi mu'amala da namiji sai wanda ta aura. Ta ce wannan in zai yi mu'amala da shi ban jin tsoro a raina, ban jin haufi, ban jin shakka, amma duk wanda zai yi mu'amala da shi na karuwanci sai na ji tsoron kar a kama mu, kar ya sa mai HIV, kar kaza ya faru, kar kaza. Kaga ba bala'i ya faru ba. Ina kwanciyar hankali a ciki? Cikin zunubi ake, ba kwanciyar hankali a ciki, ba mutunci a ciki, ba albarka cikin abin da suke samu. Yasa Allah ce kar a yi, kar a kusanci zina. Kalle yadda zinan ta zama ado a yau, har ma an canza mata suna an gyara ta. Da haka idan ka ga namiji sai ce wannan abokiyarsa ce, this is my girlfriend. Amma karuwa ce fa, amma girlfriend da ke ce mata, karuwarsa ce, amma sai ce girlfriend ne, abokiyarsa ce. Salanta, sauƙinta ma ya yawaita. Allah ce kar ku kusanci zina. A kar ku kusanci zina. Kuma babu wanda zina ta fi cutarwa kamar ya mace. Ita ya fi cutar da rayuwarta, ya fi cutar da rayuwarta. Yau kaddara da ciki zai shiga, shikenan sai a zo a fara tunani a za a zubar da cikin. Wajen zubarwan tana tunanin kar ta mutu, dan za a iya zuwa a sami mistake ta mutu. Idan ta haifi yaron, yaron kuma ya girma, dole zai bi yaron da sunanta ne ba da sunan ubansa ba. Kowa ya reject ya ce ba nashi ba ne, ita ba ta isa ta ce ba nata ba ne. Kaga ya fatsari tare da ita. Ka gaya min mutumin da ya je biye wa san ransa ya aikata zina, wallahi duk daɗin da zai wuce ya ji bai wuce daɗin minti 10 zuwa minti 15, daga ƙasa minti 5. Bayan wannan kuma nadama da abin da zai biyo baya na bala'i ya fi daɗin kuma yawa. Ba haka ba ne? Na ji labarin an kai wani gidan yari, an mishi ɗaurin rai da rai saboda ya yi wata fyaɗe. Wai sai aka ce an mai ɗaurin rai da rai, wato ma'ana life in prison kenan. Ka san shekara nawa zai a prison, amma tambayi wannan abin da ya minti nawa ya samu, wanda ta ja mashi wancan dawwamuwar da wulakanci na shekaru da yawa. Duka daɗin da ya ji na zanen baya wuce minti 5 zuwa 15. Ta ja mashi ƙasƙancin shekaru masu yawa wanda Allah ya kaɗai sai wa su. Shi sa Allah ce kar ku fara, kar ku fara. Daga cikin ukubar da Allah yake mazinata a duniya, ba sa taɓa gamsuwa da ya mace. Namijin ba zai taɓa gamsuwa ba, macen ma ba za ta gamsu ba. Da haka za ta iya gaya maka ta kwanta da maza sun kai 100. Haka ne? Shi ma zai iya gaya maka ya kwanta da mata sun kai 100, amma har yau bai samu biyan buƙata ba. Kuma ga shi ya rakwakwabe, kafin shekarun tsufa su zo ya tsufe, saboda me? Yawan mu'amala da mata. Yana daga cikin sharrin zina da kake gananta. Yasa Allah ce kar ku fara. Duk abin da kaji Allah ya ce a bar shi ko, Allah ya fi ka sani illarsa. Kai kana hango daɗin ne na ɗan lokaci kaɗan, amma wahalar da za ta biyo baya ta fi wannan daɗin yawa. Wannan ma fa a life in prison ake magana. Ina kuma yanzu mutumin da ya zina cikin minti 5 ya samu biyan buƙata, ga wutan jahannama can ta shekaru da yawa na jiransa. Duk wani abin da kake tunanin saba Allah ko bai wuce abin da jikinka zai mora ba da sifar da zaka sa, da kuma abin da zai dira a harshenka wanda zaka tauna ka haɗiye. In haram ka ciyo, duka haram ɗin bai wuce minti 5 daga taunawansa, in ya wuce harshenka to daɗin shi ya ƙare. Haka ne? In abin sha zaka sha, in ya wuce harshenka daɗin shi yawa ya ƙare. In abinci zaka ci, in ya wuce harshenka daɗin shi ya ƙare.
Tattaunawa da zaka ci minti nawa ne? Wanda wannan mintunan da ka ce in haram ne ya ja maka shekaru masu yawa wutan jahannama. In zina za ka yi da mace wanda minti 5 ne za ka iya satisfying ka gamsu da biyan bukatan ka ko minti 10, wannan minti 10 ya wajabta maka shekaru masu yawa wutan jahannama. Riba aka ci ko hasara? Kaga hasara aka yi. Allah ya ce kar ku yi haka. Wani ayar Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah ya ce kar ku yadda ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana cikinta da abin da ya buya. Kar ku yadda ku yi hakan, ji Allah. Kar ku kusanci alfasha. Yau gashi nan ba batun maganar a wai yanzu group ake da shi ta neman mata. Mata ne ke zuwa su yi wa mazaje ne su wai wani hawa ta sana'a ce, su dilan mata ne. Akwai mutumin da muka ji labarin mai arziki ne, baya kwanciya da kowace irin mace sai budurwa. Ke da zaki je ki kawo wannan yarinya wanda take virgin ne, tukuicin ki kawai 500,000 ne, ke da zaki kawo ta. Ita kuma ta zo ta ce to kuɗin ki nawa ne, saboda yau za a lalata budurcin ki, ki faɗi farashin ki. Shi baya kwanciya da ko saboda zina ta huda shi mala. Shi baya kwanciya da kowace irin mace sai wanda ya fara. Shi hakkin shi kenan, shi ke na lalata 'ya'yan mutane. Kuma daga cikin abin da zai baka mamaki ko masu yin ba sa so a yi da nasu. Ba sa so a yi da nasu. To haka yake cewa azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce mazinaci da mazinaciya ku musu bulala ɗari ɗari. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Allah ya ce kar ku riƙe sauƙi wajen yi musu bulala cikin addinin Allah, wanda yake nuna cewa ba a tausaya wa wani a cikin hukuncin Allah. Allah ya fi ka tausayi, ya ce a masa hukuncin. Wala ta'sa alal qaumil fasikin, haka Allah ya ce. Allah ya ce babu tausayi, babu lallashi ko jin wani dar akan mutane fasikai dan hukunci ya hukunsu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, Allah ya ce inda gaske kun yi ban da Allah da ranar ƙarshe. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah ya ce me idan za a yi wannan hukuncin to a samu wasu mu'minai daga cikin mazaje su je su shaida wannan bulala da za a yi. Haka inda mazinata bulala fitowa fili ake a aje su a musu hukunci. Shi yasa ga Saudiya ta zauna lafiya. Saboda yanzu za su yi hukunci, za a fito da kai ne bainar jama'a kuma a hukunta ka saboda ya zama ibratan, darasi, ya zama abin lura ne ga wanda za su zo a baya. Da haka in kisan kai kai za a fito da kai a datse wuyanka a gaban mutane. Amma munan Najeriya sai dai a zo amma bidiyo a ce kai faɗi yadda kai sata, ka yi jawabi, ka yi jawabi, ka yi jawabi, wani ma ya ɗauki likita sai a ce to shikenan, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Ba za ka ji kuma abin da zai biyo baya ba. Kaga yanzu madadin izina darasi kuke ba ma wasu ma nema liket ɗin, ko ba haka ake ba yanzu? Sai a ce ga wani yayi sata, ga wani yayi zina, sai a zo a ce yi jawabi. Bayan wannan kuma ba za ka sake jin abin da zai biyo baya ba. To mu da irin wannan ya kuma kawai ku je kawai ku yi abubuwan ku ci abu ya fi mana da ku zo kuna suna jawabi. Kaga an ɗauko mutum ɗan fashi ne, ana cewa mutane nawa da ka kashe. Ni na ma ji wanda aka tambaye shi aka ce mutane nawa ka kashe, ce shi bai san adadin su ba saboda yawan su. To yanzu labarin nan da ake ba mu yi amfanin shi tunda ba hukuncin da zai biyo baya. To su Saudiya da yake tsari na musulunci ba haka ake yi ba. Da haka za a fito ne. Akwai labarin wani hukunci da na taba ji da aka yi a Saudiya da dadewa, wanda na taba ji Dr. Jamilu Zarewa yana ba da labarin cewa wani ne ya kashe uban wasu yara, yaran suna ƙanana, sun samu saɓani, misunderstanding ne kawai sai harbe shi da bindiga.
Saudiya sai da ta sa aka nemo wanda ya wannan kisan, duk inda ya shiga sai da aka binciko shi, aka kamo shi. Kun san wani abin mamaki? Bayan an kamo shi, sai Saudiya ta sa aka zo aka yi binciken yaransa, sai ga yaran ma ba su girma ma, bare a yi tunanin za su yafe ko ba za su yafe ba. Sai aka ce a sa shi a gidan yari sai yaran sun girma. Aka sa shi a gidan yari sai da yaran suka girma, suka mallaki hankalin kansu, sannan aka ce a fito da shi daga gidan yaron. Aka fito da shi, aka ce kun ga wannan mutumin? Eh, to shi ya kashe babanku. To yanzu muna so ku ba da jawabi ne, kun yafe mai ko ba ku yafe ba? Suka ce tabbi. Ai tun da ya hana mu jin daɗin babanmu, jin daɗin rayuwa da mahaifinmu, to kamar yadda ya wuce shi ma ya bi shi. Wallahi haka aka fito da shi bainan jama'a. Wani da ake kusa da ya ce lokacin da aka yi shaida wannan kisan, Hauni ya zo da takobi, takobi wanda ake cewa ga yawo jini na wuce. Kaga ta wuya aka sata, aka sata ta wuya. Ya sauke wuyansa gaba ɗaya. Wanda yake wajen cikin masu shaida kallon sai da ya suma. Yanzu wannan mutumin da ya suma, dan Allah ko kuɗi aka bashi ya kashe wani zai kashe? Wala sai da ya suma, a suma ka ɗauke shi. Saboda ganin ko da ya ga an tafi da wuyan mutum, kai ya fara ƙasa, jini na zuba. Saboda haka akwai hukuncin da za a ga hikima ce ta Ubangiji bayyana wa hukuncin da za a yi wa wasu. Amma mu yanzu shi sharrin Yahudawa suka zo, shikenan za a zo a bayyana mutum gashi yayi laifi. Duk wannan fa da kuke gani ba gyara ba ne, barna ne. Gashi yayi laifi, yayi jawabi, amma me ya biyo baya? Babu. Ku je ku duba duk waɗanda aka kama su yau da kisa a ƙasar nan, dukkan su ba hukuncin da ya biyo ba har yau. Kwanan na ga an fito da jawabin General Alkali da aka taɓa kashewa hanyar Jos. An kama waɗanda suka yi abin dumu-dumu, amma har yau ba hukunta su ba tun lokacin mulkin Jonathan. Ga wanda suka kashe Aisami, Goni Aisami ɗin nan na Yobe na ko na ina ne, shi ma fa dumu-dumu ne fa, soja ne da wa, amma har yau babu wani hukunci da ya biyo bayan abin da suka aikata. Ana cewa za a sa ranar yanke hukunci ne, amma ba bai biyo baya. Wanda ya kashe wanda yarinyar Hanifa na Kano, aka yi ta cece kuce, har gwamnoni da waye aka dinga zuwa ta'aziyya. Har yau ba a bayyana hukuncin da aka yi wannan mutumin ba, bare a sa ran wasu za su ɗauki darasi. Shi yasa ba za a gushe ba ana ɓanna a ƙasar nan, zai ci gaba da yiwu maimaituwa, saboda har yau mutane ba sa ganin abin da yake wakana cikin hukuncin da wasu aka ma wasu, nazartar da hukunci ko wani abu makamancin wannan. Shikenan sa tafi a banza. Don haka kowa ma zai iya fitowa ya aikata, saboda me? Babu wani tsoratarwa tare da su. To shi yasa Allah ya ce wa'innan mazinatan, Allah ya ce a bayyana wa mutane, wal yashhad azabahuma me ta'ifatun, sai ce me, minal mu'minin. Allah ya ce a samu wasu shashe na mu'minai, wasu malamai suka ce mutane 40, su je su shaida wannan kisa da za a yi ko bulala, a ce wani abu kaza yayi, da haka ga hukuncinsa, shikenan. Gobe kai ma an kai zaka shiga layinsu. Shine kawai solution ga 'yan ta'adda. Amma dan ta'adda ne zai fito yana magana da izza malam, saboda ya san ba abin da zai faru, ko an kama shi ma abin da zai faru. Da haka za a shiga kotu ma yana da ma lauyoyi da za su ba shi kariya, su ce ai mistake ne ma. Lokacin ma da aka tattauna da shi da 'yan sandan, 'yan sandan ne suka zare mai ido, sai sa ya amsa laifinsa, amma ba gaskiya ba ne. Shikenan sai a juya abin, shikenan magana kuma ya gare. Ba haka ake yi ba. Yasa gyaruwan ƙasa mai irin wannan ɗabi'an yana da wahala. Shi yasa duk ƙasar da ga tana da wannan, sai sun karya wuyan irin wannan abin ta demokuraɗiyya, ta tsarin constitution, sai sun ɓalla wuyanta, sun kawo wasu nasu tsare-tsaren ake samun zaman lafiya. Ko Amerika a baya da ta soke hukuncin kisa a ƙasarta, da ta gaba sarki sai Allah, sai da ta dada hukuncin, take tunanin za a zauna lafiya, saboda kowa na abin da ya ga dama. Allah ya kiyaye.